Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. A gidan Aunty Maryam kuwa sosai ta ji daɗin Aisha dan ta kwana biyu bata zo ba, musamman Ammi da bata barinta ta je ko ina. Hatta yaran Aunty Maryam Afan da Islam sun ji daɗin ganin ta dan Aisha ba dai son yara ba. Sosai kuwa Maryam ta ji daɗin turarrukan wutan da Ammi ta bata. A tare suka ɗora abincin rana, Aisha na ta bawa Aunty Maryam labari wanda rabi duka na sabuwar makarantar da za ta fara zuwa ne. Sai da suka ci abinci suka yi sallah, Anti Maryam ta shiga wanka dan mai gidanta ya kusa dawa cin abincin rana. Aisha ta gyara gidan da falukan Anti Maryam har da bedroom ɗinta. Tsaye ta yi a gaban madubi tamkar gunki tana karewa kanta kallo. Anti Maryam ce ta shigo ɗakin, tsayawa ta yi ita ma tana kallon Aisha kafin ta kira sunanta. "Aisha, lafiya ne kika yi tsaye gaban madubi haka?" Cikin sanyin jiki Aisha ta ƙaraso inda Maryam take, ta dube ta tace, "Ina so na gano muni na ne domin na san mai girma ne. Anti Maryam, na yarda cewa ba ni da kyau, ni mummuna ce. Na san ke ma kin san haka." Katsaita Anti Maryam ta yi ta ce, "Waye ce miki baki da kyau? Aisha, kina da kyau, bakin ki mai kyau ne, kina da hanci, kina da manyan idanuwa farare, ga ki da zagayyar fuska." Girgiza kai Aisha ta so mai, hawaye na zubo mata ta ce, "A'a Anti Maryam, ni kan bani da kyau. Kin faɗa min ne haka kawai domin na ji daɗi. Me yasa ni bana ganin hakan kuma kowa baya gani sai ke? Hatta da yayan Mujib ya san ni mummuna ce ta ajin farko. Sai dai me yasa yayan Mujib yake aibata ni ya kushe ni? Me yasa yayan Mujib ya kasa fahimtar cewa ba ni ce na yi kaina ba, Allah ne ya zaɓi ya ganni a haka? Ya Mujib ya zaɓi ya wulaƙanta ni, ya ci mutunci na saboda na kasance kalar da ya fi tsana da kyama a duniya. Baya ƙaunar na raɓe shi, ko ɗakinsa na shiga ina fita zai sake gyara ɗakinsa tare da feshe shi da turarurruka. Yana min hakan ne kawai dan ina baka. Wallahi ya Mujib baya ƙaunata. Tabbas da zan mutu sai ya fi kowa murna a cikin duniyar nan." Sai ta ƙara fashewa da kukan da ya ci ƙarfinta. Jikin Anti Maryam ne yayi sanyi, ta kasa tsaida da Aisha daga kukan da take yi. Ta san dole Aisha za ta damu, kuma tabbas hakan zai iya wanzar da ƙiyayyar yaya Mujib a zuciyarta. Cikin sanyin jiki ta riƙo hannayenta ta zaunar da ita a bakin gado. Ita ma ta zauna tana bin fuskar Aisha da kallo. Hannayenta ta saka ta share mata hawayen ta ce, "Haba ƙanwata, dan Allah ki daina kuka kin ji? Ki daina biye wa yaya Mujib. Ammi tana ƙaunar ki, Abba yana ƙaunar ki, ni ma kuma ina ƙaunar ki. Ki manta da wani Mujib tunda kina da mu a hannu, kuma ki daina damuwa idan ya ce miki mummuna. Wallahi kina da kyau. Kasancewar ki baka ba shine ke nuna cewar baki da kyau ba. Ke fa black beauty ce." Haka dai Anti Maryam ta dinga rarrashin Aisha da kalamai masu sanyi har ta ware tana murmushi, ta samu ta yi shiru. Ba ita ce ta bar gidan Anti Maryam ba sai bayan sallar la'asar. Kalaman Anti Maryam sun sanya ta ji sanyi sosai a cikin ranta. A can Abuja kuwa zaune yake a katafaren ofis ɗinsa, ya tasa system ɗinsa a gaba yana dannawa. Sanye yake cikin wasu baƙaƙen kaya, ya yi kyau sosai cikin kayan. Masinjansa ce ta shigo tare da sallama cikin girmamawa ta ce, "Yallaɓai, kayi baƙo." Ba tare da Mujib ya kalle ta ba ya ci gaba da danna system ɗinsa tamkar baya son magana. Ya ce, "Ba da appointment da kowa a yau." Ya ba ta takaitacciyar amsa. "Sorry sir, na faɗa masa ganin ka zai yi wuya tunda baka san da zuwansa ba, amma ya ce na faɗa maka Sam'an Khalil ne." Da sauri ya ɗago kansa cike da mamaki kafin ya ce, "Shigo da shi." Ba da jimawa ba suka shigo tare. Baki ɗayansu dariya suka kwashe tare da tafawa suka rungumi juna. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san shaƙiƙan abokai ne na an jima ba a haɗu ba. Masinjarsa ce ta kawo wa Sam'an ruwa da lemo da snacks. Sai da suka nutsu Mujib ya dubi Sam'an ya ce, "Ka ga yadda Turai ta karɓe ka kuwa? Gaskiya harkar ƙwallon ƙafa na yinka, dan jiya na ga match ɗinku kana ƙoƙari fa." Dariya Sam'an ya yi ya ƙara narkewa a jikin kujera yana duban Mujib ya ce, "Haba dai, kana nan ka zama babban journalist, duba babban ofis ɗin da ke gare ka, gaskiya ka kama ƙasa. Ka ga fitin jiya na shigo Abuja kafin na wuce Katsina na ce lallai sai na zo na ganka." Baki ɗayansu dariya suka sake yi suka dinga hira sosai abinsu. Mujib ya soma bawa Sam'an labarin zuwarsa hatta da hotunan ta sai da ya nuna wa Sam'an. "Wow my man, wannan zuƙeƙiyar mace haka kamar ita ce ta yi kanta." Dariya Mujib ya yi kafin ya ce, "Wani abun ma sai ka ganta a zahiri. Yarinyar nan fa har wani rikita take yi idan ina gabanta." Dariya suka kwashe da ita. Sam'an ya ce, "Gaskiya ka bugo namba na taya ka murna. Ni kam tun da na dawo Najeriya sai ka zaɓar min irin ta gaskiya." Sam'an ya ce, "Ina, wallahi ba za ka samu ba. Irin su fa kalilan ne a ƙasar nan.
Dariya suka sake yi. Sun jima suna hira a ofis ɗin Mujib kafin suka yi sallama. Sam'an Khalid babban aminin Mujib kenan, tare suka yi secondary school a nan Katsina, saboda shi ma ɗan asalin garin Katsinan ne. Tare suka taso tamkar 'yan biyu, don har kama suke yi da juna. Sai dai Sam'an ya fi Mujib girman jiki. Tunda suka taso suka samu bambancin ra'ayi, don Sam'an burinsa ya zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa. Hakan ya sa mahaifinsa ya tsaya masa har sai da burinsa ya cika. Bai cika zuwa Najeriya ba sai ƙarshen shekara ko kuma bayan wata 8, ko kuma idan wani abin muhimmi ya taso yakan shigo Naija. Haka ma Mujib ko da ya taso burinsa bai wuce ya zama shahararren ɗan jarida da duniya za ta san shi ta yi alfahari da shi ba. To kasancewar mahaifan nasu masu hannu da shuni ne, shi yasa ban san wata wahalar neman aiki ba. A ɓangaren Firdausi, tana kwanciya katifarta tana waya ita da Zuwaira, tana faɗa mata irin wulakancin da ta yi wa Habibu da ya zo jiya da kuma yadda ta kama ƙasa. Samari kala-kala yanzu suna zuwa gurinta. Ta ɗora da cewa, wallahi ƙawata ban san haka nake da kyau ba sai da na fara shafa man nan. Ai ba ƙaramin taimako na kika yi ba da kika fiddo ni a duhu. Dariya Zuwaira ta yi ta ce, wa ya faɗa miki Barna gabas take? Ai na yi tunanin zaki biye wa Bili. Kisan ita da ka taɓo ta yanzu nan za ta faɗa maka Allah da Annabi, ta nuna tafi kowa tsoron Ubangiji. Jinjina kai Firdaus ta yi ta ce, gaskiya ƙawata ke ta daban ce. Ni kam yanzu bilicin ma sai abin da yayi gaba. Matukar zan dinga tara samari. Wai kin ga kuwaran nan da na fita yanda ake bi na? Baki ɗaya na dinga zauta samari sun ga farar mace. Ni kam ni da Habibu kam sai dai ko gadin gidana. Dariya Zuwaira ta yi ta ce, gaskiya ƙawata baki da dama. A nan Zuwaira take shaidawa Firdausi yanda suka yi da Mujib cewa kwanan nan zai turo iyayensa a yi magana. Murna kan Firdausi ta taya Zuwaira dan ba ƙaramin dace ta yi ba. Mujib miji ne da kowace mace ke fatan samu a rayuwa. Sun daɗe suna hira kafin suka yi sallama. Bangaren Mujib kuwa baki ɗaya bacci ya ƙaurace masa. Zillami da fargaba sun cika ransa. Mai Abba yake nufi da har yanzu bai ƙara tuntuɓarsa da batun Zuwaira ba? Lallai kuwa shi ya gaji da jira. Gobe insha Allahu zai ɗauki hanyar Katsina don jin hukuncin da Abban ya yanke. Da wannan tunanin ya samu bacci ya ɗauke shi cike da mafarkan Zuwairarsa. A can Katsinan duka kuwa sosai Ammi ta yi mamakin ganin Mujib, musamman yadda yau ɗin ta kasance ba weekend ba. Ya kuwa ci sa'a ya samu Abba a gida bai bar ƙasar ba. Bayan ya yi wanka ya ci abinci ya samu Abba a ɓangarensa. Lafiya kuwa kamar an jefo ka? Abba ya tambayi Mujib yana gyara zamansa akan kujera. Sun koyar da kansa yayi ya ce, Abba, na zo ne kan maganar Zuwaira da muka yi da kai. Takaici ne ya cika Ammi da Abba. Ɗaure fuska Ammi ta yi ta ce, yanzu saboda wannan maganar zaka taso tun daga Abuja ka baro ayyukan da kake yi kawai saboda wannan maganar? Sun koyar da kansa ƙasa yayi. Lallai Ammi bata san yadda yake jin son Zuwairarsa ba ne. Abba ne ya soma magana da cewa, Mujibullahi, ko baka neme ni ba ni zan neme ka, ai ban manta ba. Ya numfasa ya ci gaba da cewa, wato Mujibullah, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki inda yake cewa zaka kasance kana son abu amma ba alkhairi ba ne a gare ka, kuma zaka kasance kana kin abu abin nan ya kasance alkhairi ne a gare ka. Allah shine mafi sani, mu ba mu kasance masu sani ba. Cikin rashin fahimta yake kallon Abba, to me Abba ke nufi da waɗannan maganganun nasa? Cike da fargaba Mujibullah ke kallon Abba cikin ƙarfin hali ya ce, Abba, na kasa fahimtar abin da kake nufi. Gyara zama Abba yayi yana kallon Mujib wanda baki ɗaya ya fara rikicewa. A hankali Abba ya kira sunansa. Mujibullah, na gano macen da kake so ka aura. Yarinyar da kake ikirarin kasancewar ta surukar mu san bata dace da zama surukar babban gida irin wannan ba. Yarinyar da kake so ka aura to ba kowa bace illa yar mace. Abin takaicin ma mahaifiyar tata ba ta iya controlling ɗinta, kamar ma yarinyar ce ke da control a gidan nan. Sassauta murya Abba yayi ya kira sunan Mujib wanda tuni tashin hankali ya daskarar da shi. Mujibullah, na san kana matuƙar son yarinyar nan, amma ina so ka fidda ta a ranka, ka nemo yar mutunci ko wace ce ita zan aura maka, amma banda wannan yarinyar. Cike da tashin hankali Mujib ke girgiza kai ya ce, a'a Abba, wallahi ba haka Zuwaira take ba, munafakai ne suke so su raba mu Abba, don Allah kada ka raba ni da Zuwaira, ita ce wacce nake so, please Abba, ba zan iya auren wata ba idan ba ita ba. Tsawa Ammi ta daka masa cike da bacin rai ta soma cewa, an faɗa maka so hauka ne? Mahaifin naka kake faɗa ma irin waɗannan maganganun? Yana da damar da zai zaɓa maka macen da ta dace da rayuwarka, musamman yadda kake ƙoƙarin yi wa kanka zaɓen tumun dare. Haba Mujib, ka zama mai biyayya mana, mahaifinka ya sake baka dama ka zaɓo wata macen ya aura maka, koko kana nufin ka fi shi hango abin da ya dace ne? Ammi ta ƙarashe maganar cikin rarrashi. Mujib kuwa rintse idanuwansa yayi, zuciyarsa na da farfasa, kansa na juya masa. Tuni idanunsa suka kada suka yi jajir, jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu. Cikin sarƙaƙƙiyar murya zai yi magana, Abba ya katse shi, shi ma cikin ɓacin ran yake faɗin, kada ka ce min komai Mujib, in dai ban isa da kai ba to ka je ka Aikata dukkan abin da kake so, amma ba da hannuna ba. Idan kuma ka ga dama, ka koma aikinka. Idan kuma san da kake yi wa yarinyar ya fiye maka aikinka, to ka yi ta zama a Katsinan, kar ka koma Abujan, kaji? Ka tashi ka ɓace min daga gani. Abba ya ida maganar cikin tsawa, ransa a matuƙar ɓaci. Cikin sanyin jiki Mujib ya tashi, kai tsaye ɓangaren sa ya nufa, ya faɗa kan gado, ya rintse idanuwansa tare da riƙe kansa da ke barazanar watsewa. Ta yaya ma zai iya gudanar da rayuwarsa ba tare da Zuwaira ba? Ba ƙaramar asara zai yi ba rashin kyakkyawar mace a gurinsa irin Zuwaira. Wani zazzafan iska ya farzar kafin ya tashi ya buɗe medium fridge ɗin da ke ɗakin nasa. Robar ruwa ya ɗauko, ya buɗe murfin, ya sha ruwan ko zuciyarsa za ta yi sanyi, amma tamkar ƙara masa zafin ake yi. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa ya ɗago da jajayen idanuwansa. Sam'an ne ya shigo cikin boil mai ruwan ƙasa, kansa babu hula, amma duk da haka ya sha kyau, sai ƙamshi yake bazawa. Farar da ke fuskarsa ta ragu ganin aminin nasa cikin wani hali wanda bai saba ganinsa a ciki ba. Ƙarasawa ya yi wurinsa da sauri yana faɗin, "Menene ya faru? Baka da lafiya ne?" Murmushin yaƙe Mujib ya yi tare da basar da Sam'an ya ce, "Abokina, saukar yaushe haka? Ai ranar da na baro ofis ɗinka na taho Katsina, yanzu ma na zo gaida su Ammi ne take faɗa min ka zo kana ciki, shine fa na shigo na tarar da kai a wannan halin. Wai dan Allah me ya faru?" Ran Mujib ne ya ƙara ɓaci ya ce, "Sam'an, Ammi da Abba so suke yi na mutu." Cike da ruɗani Sam'an ya ce, "Ban gane ba, what are you trying to tell me? Ta yaya Ammi da Abba za su kashe ka?" "Eh mana, saboda suna so su raba ni da farin ciki na Zuwaira. Ka ji yadda Abba ke aibata Zuwaira kuwa? Wai Zuwaira ta ce mara tarbiyya yar mace ce. Ta yaya hakan zai zama gaskiya? Kawai ana so a raba ni da ita ne dan ba sa son aure na da ita. Shine zai sa suna aibata ta yadda suka ga dama." Sai a lokacin ne Sam'an ya sami gefen gadon Mujib ya zauna. Ya dafa kafadarsa cikin nutsuwa ya soma cewa, "Mujib, ni ina ganin akwai wani abu da Abba ya gani dangane da ita yarinyar. Mai yiwuwa ya hango maka abin da kai din baka hango ba. Mai yiwuwa aurenka da Zuwaira babu alkhairi. Ka yi haƙuri kawai ka cire ta a ranka." Cike da ɓacin rai Mujib ke magana, "Ashe kai ma baka ƙauna ta Mujib, na haƙura da Zuwaira? Anya kuwa ka san so? Wannan zuƙeƙiyar budurwar kake cewa wai in haƙura da ita?" Ya faɗa tare da cire wayarsa ya nuna wa Sam'an hotunan Zuwaira wanda ta sha kyau sosai. Ƙura mata idanu Sam'an ya yi kafin ya maida kallonsa ga Mujib. Harara Sam'an ya dalla wa Mujib ya ce, "Kai fa wani lokacin rikitacce ne, to ko hurul aini ce Abba ya ce ka haƙura da ita. Dan ka yi musu biyayya menene a ciki? Kana da kuɗi da kyawun da zaka iya canja dukkan macen da kake so." Shi ma Mujib hararar Sam'an ya yi tare da ajiye wayarsa a gefe dan ya fara kuluwa da zancen Sam'an ɗin. Ya ce, "Kai banza ne wallahi, zan yi maka uzuri dan baka san menene so ba." Dariya Sam'an ya yi sosai, hakan ne ya ƙara tunzura Mujib, ya ƙara haɗe girar samar ta ƙasa dan ya fara ganin Sam'an zai wuce gona da iri. "Me haka zaka ta sani a gaba kana dariya? Kai wallahi mugun ɗan yawa ne." Tsakaita dariyar ya ce, "Sorry mutumina, na daina. Kai ne ɗin da abin dariya wallahi da kuma ban haushi. Tamkar a kanka aka fara soyayya." Sallamar Aisha ce ta katse musu hirarsu. Sanye take da dogon hijabin ta har ƙasa, hannuwanta ɗauke da tire wanda ta ɗauro lemo da ruwa. Babu fargaba sosai a ranta, kasancewar Sam'an yana nan kuma suna mutunci sosai da shi, gashi da ban dariya. Shi mutum ne mai sauƙi ba kamar abokinsa Mujib ba. Sam'an ne ya amsa sallamar cike da fara'a yayin da Mujib ya sake haɗe gyar samar ta ƙasa tamkar bai taɓa yin dariya ba. Ko kallonsa Aisha bata yi ba, fatanta dai ta yi abin da Ammi ta saka ta ta baro ɓangaren Mujib ɗin. "Ƙanwar mu, sanda hidima kin ji?" Sam'an ya faɗa yana yar dariya. Ita ma Aishan dariya ta yi bayan ta ajiye tire ɗin ta gaida shi tare da cewa, "Ya Sam'an, yaushe ka zo ne?" Ta faɗa fuskar ta ɗauke da fara'a tana duban sa. "Ɗazu na zo, Hajiya ke faɗa min kina Islamiyya, kuna shirya yadda saukar ku za ta kasance ko? Ashe ƙanwar tamu malama ce." Dariya ta sake yi ta sa tafukan hannayenta ta rufe fuskar ta cike da jin kunya ta ce, "Yanzu dai Ammi ce ta ce in kawo maka ruwa." Ta faɗa tare da tashi tana ƙoƙarin barin ɗakin. Bata yadda ko da wasa ta haɗa idanu da Mujib ba dan ba ta so ya yi mata kallon da zai burkita mata lissafi. Idanu Sam'an ya bi ta da shi yana murmushi har ta fice, ya numfasa tare da mayar da dubansa ga Mujib ya ce, "Wallahi Aisha na burge ni, ina bala'in san na ga mace mai nutsuwa da kunya da kuma ilimi. Kaga Aisha kuma duk ta haɗa su, magana kaɗan sai ta bata kunya, ni kuma hakan burge ni yake yi sosai." Kallon takaici Mujib ke yi wa Sam'an, ya ma rasa me zai ce masa dan yanzu har shi ɗin ya fara bashi haushi. Ya ce, "Kaga malam, na Allah ka tashi ka tafi, na gode da ziyarar nan. An faɗa maka gunka na zo ne? Na zo ne na gaida Amina ne." Sam'an ya mayarwa da Mujib martani cikin hassala ya ce, "To naji, zaka iya tafiya dan Allah." Dariya Sam'an ya yi gami da tashi, ya san mutumin nasa ya fara Kunnuwa ƙiris yake jira ya fashe. To ni dai bom ɗin nan ba zai tashi da ni ba. In dan ni ne ma sati na sama zan koma Ingila, sai kai ta fama da ciwon ka. Ya faɗa yana dariya tare da jawa Mujib ƙofa. Sai da Sam'an ya yi wa Ammi sallama sannan ya ja motarsa ya bar gidan. Shigowa ta yi hannunta niki-niki da ledoji kala-kala. Inna da ke zaune akan kujerar tsugunno tana alwala ta bi Firdausi da ido har ta zauna akan tabarmar da Inna ta shimfiɗa. Firdausi kam sai ware ledoji take yi shaƙe da kayan kwalliya tana ta faman dubawa, bakin nan nata ya gaza rufuwa. Inna ce ta zo ta zauna ta kalli kayan tare da jinjina yawansu da tsadarsu. Firdausi, wane ne ya baki waɗannan kayan haka? Koko dai Habibun ne? Firdaus ta gimtse fuska ta taɓe baki ta ce, yanzu Inna dan Allah ko ce miki na yi Habibu ne ya kawo min kayan nan, ai kya tuhume su inda ya samu kuɗin nan. Mutumin da in banda bakin talauci babu abin da ke ɗawainiya da shi, to Inna waɗannan kayayyakin da kike gani za su iya saye Habibu da wannan rababban mashin ɗin nasa. Buge mata baki Inna ta ce, yanzu dan ubanki Habibun ne kike aibatawa? Shine ya so ki tun baki da mashinshini. Sannan ki sani rayuwar da kika jefa kanki ba mai ɓullewa bace, tunda kin zaɓi ki canja halittar da Allah ya yi miki, to ko kina tare da nadama, dan duk namijin da ya aure ki da wannan hasken kantin da kika siya, wallahi duk ranar da jikin da fuskar taki ya lalace korar wulakanci zai yi miki. Firdausi, ki riƙe maraicinki, ke ba kowa bace, ubanki bai bar miki komai ba, amma kike ƙoƙarin aron rayuwar wasu kina koyi da ita. Tunda kika gama sakandare shekaru 4 kenan Malam Habibu na ɗawainiya da ke, amma shine kika zaɓi ki butulce masa, wallahi ko alhakinsa kaɗai ya ishe ki. Tura baki Firdausi ta yi ta ce, haba Inna dan Allah, ya kike ƙoƙarin ki yi min baki tamkar baki ce kika haife ni ba, wallahi da wani ne haka zan ce bakin ciki yake min. Ai Inna sauƙi na nema wa Habibu, dan yanzu ya san ni ba ajinsa bace, ya je kawai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Haba Inna, ya kamata ki san wannan man da nake shafawa ina yin sa ne don ci gaban mu ni da ke. Abun kunya ne a ce yarki shekaru na 23 amma ba ni da mashinshini wanda zai aure ni. Wallahi Inna yanzu maza faran mace suke so ba baka ba. Shi yasa kowace mace yanzu ta dage take nema wa kanta mafita. Dubi yadda ake kwasar 'yan mata a unguwar nan ana yi musu aure. Ai Inna yanzu duk kasuwar ta fararen mata ne, duk wanda Allah ya haɗa da bakar mace to kaddararsa ce ta zo a haka. Su kansu mazan sun fi son farar mace don kuwa babu abin da za su yi da bakar mace. Duk wata macen da ta san kanta yanzu dole sai tana yi tana murza man nan. Dalla rufe min baki shashashar banza da wofi. Ai ban san baki da tunani ba sai yau. To bari ki ji, aure da mutuwa da haihuwa tamkar haɓo ne da lokacin su yayi, babu ƙari babu ragi sai ya afku. Duk wacce kika ga bata yi aure ba, Allah ne bai kawo mata iyaka ba, lokacin auren ne bai yi ba. Haka zalika duk wacce kika ga ta mutu to lokacin ta ne yayi. Ya kamata ki bar yaudarar kanki da ɓata fatar jikinki saboda namiji ya soki, ko ki ko karki, idan Allah ya kawo miji sai kin yi aure. Allah shi ke yi ba mutum ba. Matuƙar baki dawo daga rakiyar shedan ta wannan guguwar zamanin ba, wallahi sai kin yi kuka da idanuwanki. Ke dai ba yarinya bace, ya kamata a ce kin san me kike yi. Ayin na bata gama maganar ba, Firdausi ta kwashe kayanta ta nufi ɗaki tana ƙunƙune. Wai a haife ka a dinga yi maka baƙin ciki? Tafi na ta dinga yi tana salati. Lallai yarinyar nan gaba gaba ma sai ki kai min duka. To Allah ya shirye ki, ya shirye masu hali irin naki, don wannan shafe-shafen wani ibtila'i ne da ya faɗo mana a wannan zamanin. Tashi ta yi ta gabatar da sallah tare da nema wa 'yar ta shirya a gurin Ubangiji. Firdausu kuwa an samu yadda take so, don kullum cikin haɗa gosulan samari take yi, musamman yadda har ɗabi'unta ta fara canjawa. Hakan ya sa kare da doki kowa zuwa gurinta yake yi. Ita ko sai murna take yi ga mai farin jini, gobe wannan jibi wancan, ga tsinannen yawo, kuma da ta fita sai tayo sabbin kamu, don haka samarin za su dinga binta tamkar nama da ƙuda. Hakan ya sa ta zage wurin gyaran fatar jikinta da mayukan da ke ƙara hasken fata waɗanda ba sa saka ƙuraje. Jita take yi wata kyakkyawa ta bugawa a jarida. Ashe dai baki ba ƙaramin ɓoye kyawu yake ba. Ita kan bata san haka take da kyau ba sai ran da ta fara bilicin. Ita ko Inna ta zuba wa Firdausi idanu dan baki ɗaya yanzu Firdausan nema take yi tafi ƙarfinta. Sai da Inna ta buɗe mata wuta ta kuma taka mata birki, sannan ta tara mata ƙannan mahaifinta akan lallai ta fiddo da miji a cikin shahar da ta tara tunda ta ƙi Habibu. Shi ma kuma ya haƙura da ita ya daina bibiya. Sagir shine wanda ta fiddo a cikin samarin nata dan shine ya fi kwanta mata a rai, kasancewar shi ɗan gaye ne ga uwa uba kuɗi da hutu da suka ratsa shi. Ba ɗauki lokaci ba aka kawo dukiyar aure tare da sanya rana watanni 3 masu zuwa. Ho ho ho, zo ku ga feleke da iya yi a wurin Firdausi, sai ta ƙara jin kanta da girmanta ya ƙaru. Farin ciki kuwa baya misaltuwa. Ta ƙagara a yi bikin ta bar wa Inna gidanta tunda ba ta ƙaunarta. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.